Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na koyon harshen Turanci wanda Khairu Umma Academy take gabatar da shi. Wannan kuma shine darasinmu na tara. Da wannan darasi za mu ga cewa hotonmu na farko ya ce "Where is my hat?" Ɗori akan wannan darasin namu na takwas wanda Mary ta ɗauki hulan a John kenan. Ta ɗauki hulan shi ta kai shi wani ɗaki. Muka yi bayani akan another room, muka yi bayanin hook, inda ta sakale hular, sannan muka yi bayanin going, tafiya zuwa ga, da kuma went, da kuma bayan abin ya riga ya faru. Muka yi bayani kuma akan has, ma'ana tana da shi a hannunta, ko have ko had. To anan kuma sai yake tambaya a John ɗin ya zo yana tambaya yake cewa, "Where is my hat?" Ina hulata take? It is not on my head. Ba hular ta ba ta kaina. Where is my hat? Ina hulata take? It is not on my head. Dama in mai sauraro zai iya tuna mun yi bayani akan menene where, shine ina. It is not on my head, baya kaina. It isn't here, ga sabuwar kalma. So shi akwai abin da ake kira akwai inda ake short forms ɗin abubuwa, ma'ana ake taƙaice wasu kalaman, kamar is not za a iya taƙaice shi ya zama isn't, sai a ɗanyi haka isn't. Wannan is not sai a sa isn't, ko were not sai a rubuta weren't, ko kuma akwai kamar are not sai a rubuta, a maimakon a rubuta shi gaba ɗaya sai a rubuta aren't. Haka ake yawwa. To shine wannan shi ma aka rubuta "It isn't here", baya nan, kamar dai a rubuta "It is not here" ne. Gashi nan an ƙara bayani anan, it isn't, ma'ana sai aka sa shi a baka guda biyu, bracket, it is not, is not here kenan. Gashi nan ya duba kan teburin baya wajen, ya zo wajen teburin ne yana neman hularsa bai ganin. Sai nan kuma ga tebur ɗin yana kai, sai ke cewa, "Where is it?" Baya nan. Where is it? Ina yake? Mary, where is my hat? Mary, ina hulata take? Where are you? Ina kike? Yawwa. To nan bai ce "Where is you" ba, sai ce "Where are you?" To idan za ka tambaya game da mutum ɗaya ko kuma mutane da yawa, misali kamar you ɗin nan, ba za ka ce "Where is you" ba, sai ka ce "Where are you?" Amma da abubuwa ne kamar littafi, sai ka ce "Where is the book?" Where is the book? Ina littafin yake? Amma idan littattafan suna da yawa, sai ka ce "Where are the books?" To shi wannan mutum ne kuma shi shi kaɗai. To amma ba za ka ce "Where is" ba, sai ka ce "Where are", where are you? To shi ne abin da ke faruwa na where are you, Mary? Ina kike, Mary? Here is Mary, she is coming into the room. Here is Mary, ga Mary nan, she is coming into the room. A darasin mu na baya na takwas mun bayani akan menene into. Ga Mary nan, here is Mary, ga Mary nan. Here is Mary, ga Mary a nan. She is coming into the room, tana shigowa cikin ɗakin. She says, "Here I am." She says, ta ce, "Here I am," ga ni nan. Here I am, ko kuma ka ce "I am here," ina nan, ko kuma "Here I am." Ko dai ka ce "Here I am," ina nan, ko kuma ka ce "I am here," duk ɗaya ne. To ina nan. Sai ta ce, "Where is your hat?" Ina hularka take? Where is your hat? Sai take gaya mishi, "You put it on the table." It was on the table. Ka saka shi akan table. You put it on the table, ka bar shi akan table, ko kuma ka saka shi akan table. It was on the table, ɗazu yana kan teburin. Shi yasa ka sa was, an nuna kenan abin ya riga ya faru, yana kan teburin ɗazu. Kamar bai ce ba rubuta ɗazun ɗin ba, amma was ɗin yana nuna cewa abin ɗazu yake faruwa, ɗazun dai yana kan tebur. Sai ta ce, "I took it." I took it, na ɗauka. Akwai take, shine ɗaukan abu, took kuma an riga an ɗauka ɗin. I took it, I put it in the other room. Na saka shi a ɗayan ɗakin. Na saka shi a ɗayan ɗakin. To shi akwai kalamai wanda ko yanzu kake maganar su, ko ɗazu kake maganar su, ko gobe kake maganar su, to kusan kalmar ɗaya ne. Put, ba za ka ce putted ba, ko kuma ka ce pat ba, kamar yacce ya ce aka canza wannan daga take ya zama took.
Ba ka ce kai kuma put haka ba. Put ɗaya yake da put kawai, ba a canza shi. Yawa, to shine it was on the table. I took it, na ɗauka. I put it in the other room, na saka shi a ɗayan ɗakin. It is on a hook there, yana kan abin sakalewa a can. It is, yana kai shi hulan kenan, on a hook, akan abin sakalewa, there, a can. You will see it there, za ka gan shi a can. You will see it there, za ka gan shi a can. Sai ya ce, John says, "I will get my hat." Zan ɗauko hulata. I will get my hat, zan samu hulata, zan je in ɗauko hulata. Gashi nan ya miƙa hannu yana ɗauka, shi ne aka ce he is getting it. So getting, get, ɗauka ko kuma samu, ko kuma getting, is getting kenan. Is getting, yana ɗauka, gashi nan yana cikin halin ɗauka ɗin. Did he get it? Did he get it? Shin ya samu hular? Did he? Yauwa, kamar abu darasinmu na biyu kenan wanda muka yi magana akan does. Does shine na mutum yana faruwa yanzu ko does, kamar kana suka ce she does not go to school, ba ta zuwa makaranta. She does not go to school. To ko kuma ka ce does she sleep, tana bacci? Does she sleep? Shin tana yin bacci, tana bacci? To shine shi ma akwai does, akwai did, duk za mu bayanin su, su ma akwai ƙarin bayani sosai a gaban su. Did he get it? Ya samu hular? Sai ka ce yes, he has it, ya samu. He went out of the room, ya fita daga ɗakin. Mun bayani akan went out ɗin nan. A muka ce akwai go out, fita kenan, ko kuma kamar kana ba da umarni fita. Muka ce going out shine kuma yanzu kai kana cikin halin fita ko kuma wani yana cikin halin fita. Went out kuma abin ya riga ya faru, shine went out of the room. To shine sai muka ce, sai next hoto sai ake cewa when he saw the hat, he took it off the hook. When he saw the hat, he took it off the hook. Wannan when ɗin ya zo a wani irin siga daban, ba a sigar tambaya ba, kuma gashi na a farkon kalma kuma. To amma wannan a inda ya zo ba a sigar tambaya ba, to zai zo ne a siga na nuna cewa a lokacin da, ko kuma mu ce a yayin da. Shi sa shine aka ce when he saw the hat, tunda ba a nuna full question mark ba a gaba, to mun san ba tambaya ba ce. Shine muke cewa when he saw the hat, a lokacin da ko kuma a yayin da ya ga hular, he took it off the hook, sai ya ɗauke ta daga abin sakalewar. Lokacin da ya ga hular, tunda ya riga ya gani, ba cewa aka yi nan gaba zai gani ba, da nan gaba ne sai a ce when he sees. To when he saw the hat, he took it off the hook, ya ɗauki hular daga abin sakalewar. Sai na gaba sai ake tun daga hoton ma ya ɗauki hular. He came into the room again, ya ƙara shiga ɗakin, with the hat in his hand. Ya ƙara shiga, ma'ana ɗayan ɗakin kenan, with the hat in his hand, da kuma da hular a hannun shi, da hular a hannun shi, with the hat in his hands, a hannayensa, tunda an sa s a gaban hands. He got it. He got it, tunda ɗazun an ce mana ya ce "I will get it", ko zai samu abin. To got kuma ya samu kenan, abin ya riga ya faru. He got it. He is giving the hat to Mary, gashi nan yana ba Mary hular. Giving, akwai give bayarwa, akwai giving kana cikin halin bayarwa, ko kuma ce is giving kana cikin halin miƙawa, kana bayarwa. He is giving the hat to Mary, yana ba wa Mary hular. Gashi ne yana gaya mata da bakin shi, "See what is in the hat, Mary." Yana ce mata, kin ga abin da ke cikin hular, ya ke Mary? Gashi ne ya bata, ita kuma tana leƙawa. See, yana ce mata kin ga, what is in the hat, ki ga, kin ga abin da ke cikin hular, ya ke Mary. Shine ke cewa what is in the hat, menene a cikin hular, menene a cikin hular? Mary will see, Mary za ta gani. Will shine Mary za ta gani. What is she taking from the hat? Me take ɗauka daga hular? Mu bayani akan from, muka ce shine ɗauka daga ko kuma daga abu. Yawanci yana zuwa ne a sigar from Kaza to kaza, maybe from, daga kaza kenan, to shine zuwa kaza kenan. Yawwa. So what is she taking from the hat? Me take ɗauka daga hular? What is that in her hand? Menene wannan a hannunta? Dama ta leƙa hular sai ta ga fara ɗauka wani abu. What is she taking? Me take ɗauka daga cikin hular? What is that in her hand? Menene wancan a hannunta? It is money. It is money. Money shine kuɗi. Do you see? Kin gani? Do you see? Kina gani? Haka dai, ko dai kina gani ko kuma kin gani ko kuma kina gani shine do you see? Gashi nan tana kallon abin da idan ta, sai aka ce she sees, tana gani. She sees. Mun yi bayani irin wa'annan kalaman, ka ce she sees ko he sees ko kuma it sees. Yawwa. So duka duka abin da muke da shi kenan na wannan darasi namu na tara. Sai dai illa iyaka abubuwan da muka ƙaru da su su ne kamar a shi wannan a kasancewar what misali kenan. Wannan when ɗin muka ce a ina ne, when ko when, a ina abu yake. Amma kuma idan wani sa'in baya zuwa a sigar tambaya, yana so ya nuna a yayin da, kamar kana so ka nuna cewa Allah a yayin da abu ya faru. Sannan mun koyi a giving, ma'ana give shine bayarwa, is giving shine halin bayarwa. Yawwa. Sai kuma mun koyi money, ma'anar kuɗi kenan da turanci. Sai kuma a does da did shine na kalaman tambaya, did he get it, ya samu. Duka duka dai abubuwan da muke da su kenan a wannan darasin. Da fatan mai sauraro kuma ya fahimci abin da aka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.